Yi ya zama hujja ne gare mu, ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 31 a wata na kuma muna 28 ga watan Safar, hijira shekara ta 1446 insha Allah. Ban taɓa zaton za mu wuce darasi 15 ba mu kammala Hisnul Muslim ba, amma wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Idan na zo jawabin, in na ga akwai abu da ke da muhimmanci, sai na riƙa kawun ba daidai ne a ƙetare ba a faɗe shi ba. Wannan ya sa wani lokaci bayanin yakan tsawaita idan na ga akwai munasaba na a fitar da wasu fawa'id ilmiya a cikin karatu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana ilimi wanda yake mai amfani. Gabanin kutsawa ga karatu, ina aiki da dama na yi ta'aziyya zuwa ga duk wani wanda aka masa rashi na rasuwa. Allah ta'ala ya gafarta wa mamatanmu gaba ɗaya. Ina kuma ƙarawa da yin ta'aziyya na rasuwar mai martaba Sarkin Ningi, Alhaji Yunusa Muhammad Dan Yaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, ya yafe masa ayyukansa na ƙwarai, Allah ya karɓa wuraren da ya kasa a matsayinsa na ɗan adam, Allah ta'ala ya yafe masa. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Muna roƙon Allah ta'ala, wanda aka ɗora wa nauyi shine babban ɗansa Alhaji Haruna Yunusa Ɗan Yaya, Allah ta'ala ya masa jagoranci. Muna roƙon Allah ta'ala ya kuma ɗora shi akan daidai, ya ba shi ikon aikata daidai. Ina aiki da dama na mika ta'aziyya zuwa ga dukkan wanda rasuwar ta shafe shi a jihar Bauchi da kuma Najeriya gaba ɗaya da inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Na biyu, ina ƙara aiki da dama na isar da ta'aziyya zuwa ga ɗaya daga cikin iyayenmu a Najeriya, Professor Iya Abubakar, bisa ga rasuwar ɗaya daga cikin iyayenmu mata, Hajiya Umma. Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah ya jikanta, Allah ta'ala ya yafe mata ayyukanta na kware, Allah ya karɓa wurare da ta kuskure, Allah ta'ala ya yafe mata. Ina ta'aziyya zuwa ga shi babanmu da dukkan 'ya'yan marigayiya, musamman Hajiya Zara da sauransu duka, Allah ya gafarta mata, ya jikanta. Dukkan wanda aka masa rasuwa, ko da ba mu samu labari ba a ko ina yake, muna ta'aziyya zuwa gare shi. Allah ta'ala ya yi rahama da jinƙai da yafiya zuwa ga waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Za mu tashi akan darasi na 31 ga watan Safar, shekara ta 1446. Masu recording, kuna raba hankali na yana yawa. In kuna da abu na recording, za ku zo ne akalla awa 1 ko 2 kafin karatu ku yi setting komai. Amma ba zai yi kullum sai an fara karatu ku yi ta gwadawa da waya, a'a wani ba a jin voice, a'a wani. Wannan ba daidai ba ne, yana causing so much distraction. Kuna gaba gare mu kusa, amma kusan kullum haka. Last week gaba ɗaya karatun ya kare, yau ma haka. Wannan ba daidai ba ne gaskiya, it's very wrong. Ya dace ya zama in za ku yi, a zo da wuri a shirya komai, a yi testing, a tabbatar yana yi. Amma kunna microphone a gwada a gaida, amma ba sai mun fara karatu ba. Wannan ba daidai ba ne yadda ake. Last week haka aka yi gaba ɗaya karatun, yau ma haka muke so ku maimaita shi. Allah dai ya kyauta kawai. Ustaz, sai mu tashi akan darasi na 31 insha Allah ta'ala a cikin Hisnul Muslim. Allah ya mana jagoranci. Babi na nawa za a tashi? Babi na 94 ko? 94 ne ko? Du'a kara na?
الدعاء لمن قال بارك الله.
Ok, to 93 kenan, ba da huɗu ne ba. To Ustaz, ka samu wahami kenan. Eh, to ni ma na fi ganin 93 da suka faɗa ba na kan ba. Na fi ganin kamar 93 ne, maybe ka samu dan fahashin ghalat ko su'ul hifzi ko? I hope dai Ustaz ya yi ce ba ne ba. Ka yi ko? To alhamdulillah, to yana da kyau ya ce an yi, alhamdulillah. To Allah ya kara rayuwa albarka. Yawanci in ba a yi ce ba ne ba akan samu matsala. Duk magidanci haka ne. To bismillah insha Allah.
الدعاء لمن قال بارك الله فيك. وفيك بارك الله. الدعاء لمن قال بارك الله فيك.
بارك الله فيك.
وفيك بارك الله.
وفيك بارك الله. Addu'a liman qal, addu'a da kake yi ga wanda ya ce maka barakallahu fik, shine Allah ya maka albarka. Dukkan mutumin da ya ce Allah ya maka albarka, ko dalilin ka masa wani alheri, ko ka taimake shi, ko ka masa wani abu na karamci ko na taimako, sai ya ce Allah ya maka albarka, wace irin amsa ya dace kai ka bashi? Kada mu ɗauka wai dan na yi wa wani alheri kuma ya godiya, shi ma ba zan kuma gode masa ba. A'a, ko da ka yi wa wani alheri shi kuma ya gode maka akan alherin, to kai ma sai ka ƙara masa godiya akan me? Akan godiyar da ya maka. Saboda ba kowane mutum ne Allah yake masa baiwa da a masa alheri ya saka da alheri ba. Mafiya yawan mutane, musamman a irin yanzu da zamani ya lalace, waɗanda aka musu alheri da dama sun fi sha'awar sakawa da sharri. Shi yasa Laraba ke cewa wai ittaqi sharra man ahsanta ilai, wai shine ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautatawa. Saboda in zamani ya lalace irin namu, in ba ka yi sa'a ba sai kayan mutum 1000 alkhairi, in ka yi sa'a ka samu guda 100 da za su gode a ciki. So shi yasa lokacin da kai wani alheri sai nuna godiya, to ya dace kai ma ka ji daɗi cewa dai ashe duk yadda aka lalace ana samun masu kwatantawa. Mutum ne bai da abin da zai ci, sai ka ɗauki buhun shinkafa ka bashi ko ₦5,000 da zai ciyar da iyalai, sai ya karɓa ya ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan magabatanka, Allah ya wa zuriyarka albarka. Kar ka ce to na ci, a'a, sai ka juya ka ce Allah na gode, Allah ya saka da alkhairi, kai ma Allah ya wa zuriyarka albarka. Ya zama a kowace gaba, ko da alheri muka yi aka zo aka yi godiya, to a cikin wannan godiya din mu ma mu ƙara godiya a cikinta, sai ya zama an ƙara cin ribar kafa. Wannan hadisi ya ce za ka ba shi amsa ga duk wanda ya ce maka barakallahu fika, Allah ya maka albarka, ko Allah ya sanya albarka a cikinka, sai ka ce wa fika barakallah, wa fika barakallah, wato a cikinka ma Allah ya sanya albarka, wato kai ma Allah ya maka albarka. Wannan hadisi asali hadisi ne riwaya na Imam Nana na Aisha radiyallahu anha, ummul mu'minin wal mu'minat. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi ya ga cikin Alwabil Sayyib a shafi na 394, kuma ya bayyana muhimmancin wannan addu'a din, cewa duk time da muka yi alheri aka mana godiya da cewa Allah ya mana albarka, mu ma mu ce wa fika barakallah, kai ma Allah ta'ala ya sanya albarka a cikinka. Na biyu, abin da muke ƙara koya a cikin wannan shine cewa dukkan rayuwar duniyar nan, koma bayan imaninka da Allah, koma bayan yardarka da kaɗaituwar Allah, koma bayan alaƙarka mai kyau da Allah, kusan dukkan wani abu a rayuwar duniya ana samun mai albarka da mara albarka. Kuɗi akwai mai albarka, akwai kuɗi mara albarka. Mai albarka za ka ga ana aikin Allah da shi, ana taimakon al'umma. Mara albarka kuma ana gina shi wajen sabon Allah ne kuɗin. Ilimin addini akwai mai albarka, akwai mara albarka. Ilimin zamani akwai mai albarka, akwai mara albarka. Gidan zama akwai mai albarka, akwai mara albarka. ‘Ya'yan da ake haifa akwai mai albarka, akwai mara albarka. Lafiya akwai wacce take zama mai albarka gare shi, akwai mai zama mara albarka. Wallahi kusan duk wata ni'ima akwai mai albarka da mara albarka. Ni'ima ɗaya ce, in aka ba wani mai albarka ɗin sai ta kai shi aljanna, mara albarka sai ta kai shi wuta. Shi yasa duk abin da za mu roƙa a duniya, mu dage mu roƙi Allah mai albarka. Idan kuɗi kake nema, idan ilimin addini ne, idan ilimin zamani ne, idan haihuwa kake nema, idan wajen zama kake nema, makaranta kake nema, lafiya kake roƙon Allah ta'ala, ko menene kai, ko kujerar mulki, akwai mai albarka, akwai mara albarka. Babu wata ni'ima koma bayan imaninka da Allah face an samu akwai mai albarka, akwai mara albarka.
Shi mai imani dare da rana mai albarkar yake nema. Ya Allah, ka ba mu ilimin addini mai albarka. Allah, ka ƙara mana ilimin addini mai albarka. Allah, ka ƙara mana ilimin zamani mai albarka. Allah, ka ba mu ‘ya'ya zuriya mai albarka. Allah ta'ala, ka ba mu rufin asiri mai albarka. Allah, ka ba mu kaza lafiya mai albarka. Duk abin da za ka roƙa, ka yi tabaibayin mai albarka. A yanzu dalilin lafiya muke zaune a nan muke karatu. Alama ce na cewa da muka taru a wurin nan, akwai alamar cewa wanda suka zo jin karatun Allah ba su lafiya mai albarka. A daidai yanzu akwai wanda yana gidan karuwai ne, akwai wacce take can. A daidai yanzu akwai wanda yana ƙoƙarin tara hanya ne ya fashi da makami. Dalilin me? Dalilin Allah ba shi lafiya. A lokacin da ka cire kuɗi ka sayi Hisnul Muslim ka karanta, a daidai wannan lokacin wani yake cire kuɗinsa don ya saba wa Allah da wannan kuɗin. Shi yasa dukkan wata ni'ima a duniya akwai mai albarka, akwai mara albarka. So mu riƙa yawan roƙon addu'an Allah ya ba mu mai albarka. Dukkan rayuwar duniyar nan, har fa damuna ma fa sai ce Allah ya ba mu damuna mai albarka. Ruwan ma sai an roƙi mai albarka. Amfanin gonan ma sai an roƙi mai albarka. Mutane nawa suka karanta karatun zamani din ya sa ma suka yi watsi da addininsu? Akwai wanda fa zai digiri ya yi masa, sai ya je PhD wata ƙasa, idan gida sai ce shi fa yana ga babu Allah. Da Allah, wannan akwai alaman albarka a karatu? Babu alaman albarka. Shi yasa akan albarka, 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 akalla ayoyi guda 32 Allah ta'ala ya kira albarkan albarka, ko roƙon mai albarka, ko kuma fa'idan samun mai albarka, ko illar roƙon Allah ba tare da an yi tabaibayin mai albarka ba. Ayoyi guda 32 a Ƙur'ani Allah ta'ala ya ja hankalinmu akan roƙon mai albarka. Shi yasa dukkan rayuwarmu na abin da muke nema mu yi nasara shine albarka. Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Wannan zai zama wani sura kenan? Zai zama Suratul Araf, aya ta nawa? Zai zama aya ta 96. Allah ya muku albarka. Aya ta 96. Kaga Allah ya ce da mutanen alƙarya ko gari za su yi imani su yi takawa, da mun buɗe musu dukkan albarka da ke sama da ƙasa. Ashe hatta ruwan da ke saukowa akwai mai albarka, akwai mara albarka ga wasu. Abin da ke fitowa a ƙasa akwai mai albarka da mara albarka. Don haka duk abin da za mu roƙa, ya Allah ka ba mu zuriya mai albarka, ya Allah ka ƙara mana ilimin addini mai albarka, Allah ka ƙara mana ilimin zamani mai albarka, Allah ka ƙara mana rufin asiri mai albarka, Allah ka ba mu lafiya mai albarka. Duk waɗanda ko me za ka yi, ka riƙa tabaibayi na roƙon mai albarka. Shi yasa Bahaushe ce wai kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mara albarka. Kaɗan mai albarka tabbas ya fi mai yawa mara albarka, amma mai yawa mai albarka kuma ya fi kaɗan mai albarka. Allah ta'ala ya ba mu ni'imominsa da yawa masu albarka. Allah shi sa mu wanye lafiya. Wannan hadisi dalilinsa, kamar yadda Nana Aisha ta faɗa, yana da kissa a cikin Alwabil Sayyib na Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi a shafi 394 cewa uhudiyat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shat. An ba da kyautan akuya zuwa ga manzon Allah, tsira da aminci sabbata a gare shi, naman akuya. Wato an ba shi kyautan akuya, sai yanka ta. Da ya yanka, bi ma'ana aka yanka akuyar a gidansa ana kawo masa, sai ce wa Nana Aisha, ki raba naman a taimaka wa mabukata. Da ta tayi sai ta tura naman gida kaza, sai ta tura gida kaza, sai ta tura gida kaza, ta tura a sahabi wani, Ahlus suffa a kai musu kaza. Duk lokacin ta aika alkhadim, wato mai hidima, boyi boyi ya kai da, sai ta ce mai masu gidan suka faɗa da ka kai musu saƙon nama? Sai ya juya sai ya ce sun ce barakallahu fikum ko barakallahu fik, cewa Allah ya muku albarka. Idan aka faɗi wannan sai ta ji daɗi, sai ta ce wa fika barakallah, kai ma da ka kai ɗin Allah ya maka albarka, su ma da suka yi addu'ar albarkan Allah ya musu albarka. Kaga ita ta tura musu nama, amma da suka yi addu'a ta albarka, ita ma sai ta ƙara da yin addu'an albarka ga wanda ya kai da waɗanda su ma suka mata addu'an albarka. Ita addu'ar albarka kowa yana so. Wani ya kalle ka ka kyautata ya ce Allah ya maka albarka, sai ka juya ka ce kai ma Allah ya maka albarka da zuriyarka.
Akwai alheri da yawa mu riƙa yau, ba mu san a daidai wani lokaci zai dace da amin ɗin mala'iku ba. Kuma a wannan kyauta ta fiyayyen halitta yake ƙara karantar da mu shine dukkan lokacin da aka mana kyauta, to an mana kyauta idan muna da wani matsayi a cikin al'umma, ko a sarki ne, ko a malamin addini ne, ko a jagora ne a gwamnati, ko a siyasa, ko a ɗan kasuwa, ko dai wani fitaccen mutum aka maka kyauta, ba ana nufin wai kai kadai aka ba ba. Misali, a azumi sai wani ya turo shinkafa buhu 5 ko 10 gidanka, ko abin da ya kama da haka, ko wani ya ce a kai buhun masara uku, ko wani ya ce a kai buhun gero uku gidanka. Bayar wannan da aka yi ba nufin wai daga an kawo ka buɗe sto ka ajiye ka ce an samu abincin shekara ba, alhamdulillah. Ba haka ba ne. Ka'ida ta shugaba na addini ko na rayuwa, dukkan wani abin da wani na kusa da kai ya kyautata maka wanda ka amince halal ne kyauta, idan ya baka, in kana so ta yi albarka, sai ka ɗauki wani ɓangare sai ka ajiye a gida, wani ɓangaren sai ka riwa mabukata ka ba su. A ciki akwai makwabtanka, a ciki akwai yan uwanka na jini, akwai talakawanka ko masu aiki ƙarƙashinka ko almajiranka. Abin da aka baka ana nufin wani lokaci shine da kai da ka taimaka wasu ne, ba wai ana nufin kai kaɗai aka bawa ba. A ba mutum abinci kaya guda sai buɗe su ya je ce alhamdulillah, abincin shekara ya samu. Me iya yiwa wanda aka bashi liman ne ko kuma jagoran addini, a masallacinsa ladan bai da abin da zai ci na sati ɗaya, mai sharan masallaci bai da abin da zai ci na awa 24, yan kwamitin masallaci da ke bar hidima ba su da abincin sati ɗaya, kuma ya kai gida ya kulle. Don Allah, an yi adalci? Ba yi adalci ba. Fiyayyen halitta ai shugaba ne, da aka akuyar bai ce kawai ajiye, sai ce to a yanka sai a raba wa mabukata naman nata. Kuma na Aisha ta yi ta rabar nama. Shi yasa ka'ida na duk wanda yake jagora cikin al'umma ya zama in an bashi wani abu na kyautatawa, yana ɗaukan wani ɓangare na wannan ya kuma taimaka waɗanda suke mabukata a gindinsa su ma su amfana. Don in an bayar ba ana nufin a koda yaushe wai kai kadai aka ba ba. Kuma musamman ga wanda suke hidima na addini, iya da kyau a shaide su da kyautatawa na abin da aka kyautata musu. Iya da matuƙar muhimmanci. Kana liman ne ko jagora na al'umma na addini, kar ya zama dukkan wata ni'imar duniya ta kare kai da 'ya'yanka ne. A'a, ya dace zama wanda suke maka hidima suke taimaka maka, in ka samu alherin, alherin ya ƙetare su ma ya je zuwa gare su. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Kuma idan muka duba za mu ga magabatan mu haka suke. Ga kissa ta fiyayyen halitta. Banda wannan ma akwai wani hadisi na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alaihi da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya kawo akuya gida, yana son naman akuya. Sai na Aisha ta yanka akuya radiyallahu anha. Bayan an yanka sai kawai ta fara raba naman, saboda aikinsa da shi daga an kamar abu ko ya saya sai ta raba mabukata. Sai ta ce kai gidan wane kaza, kai gidan wane kaza, kai gidan wane kaza. Fiyayyen halitta ya dawo gida sai zo kawai sai samu wani ɗan nama yanka ɗaya a cikin gida, sai ta Nana Aisha, ina naman ne? Wannan hadisin ya cikin Sunan na Imamu Tirmidhi rahmatullahi alaihi, hadisi na 2470. Ina naman ne? Sai ta ce manzon Allah, ai duk mun yi asararsa, saura iya wannan cinyar kafar gaba ta saura, wato cinyar kafar gaba nan kenan, shi kadai ya saura, amma duk sauran mun yi asara. Sai ce mata me dalili? Sai ce ai duk mun kyautar da shi, mun sadakar. Sai ya juya sai ya ce mata wanda kika sadakar ɗin nan shine namu, wannan da za a ci a gida kuma shine muka yi asararsa. Kullum abin da ka bayar wallahi shine naka. Abin da ka yi ka ci a gida, ai tun a gidan ka gane cewa akwai shadda a gidanka. Kuma shaddan nan ba an yi ta don a riƙa ɓoye kuɗi ba ne, kuma ba an yi wannan shaddan don a riƙa saka takardu ba ne. A'a, me ake zubarwa? Kun fi ni sani, ba zan faɗa ba. Abun da ake ci ne ake zuwa a yi ta nika shi a wurin. In an yi ta zamani ma sai an yi soak away, kaga a yi wani katon rumbu, wani ma zai iya cin kilo, zai iya cin lita kamar 2000 a gida ɗaya. Duk me wai a riƙa tura masa abin da aka ci aka zubar ne. To ai kai ka san tun daga nan a hankalin ka san asararsa kake yi. Amma wanda ka ba wani fa shine ka ci riba. Shi yasa Allah ya ce ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Shine abin da ke wurinku wallahi zai kare. Abin da kuka bayar wa wasu shine yake wanzuwa a wurin Allah, ba abin da ka ci a gidanka ba. Wannan zai zama wani sura kenan? Suratul Nahl ko aya ta nawa?
Ita ma 96 ne. Yadda da baka ce walau anna ahlal qura 96 araf, wannan ita ma 96 ne a Nahal. Ikon Allah kenan. So ala ayi halin, yana da kyau ga duk wanda yake shugaba ya zama yana da kyautatawa, yana da kyauta, iya da sadaka, iya da taimako. Ba kuma wanda ya zama sanadi in kana tare kuma da shugaba ko wani babba ka ce kai ba za ka nemi halal ɗinka ba, an ce su ba mu. A'a, kai ma ka tashi ka nema, in ka nema Allah zai baka. Amma lokacin da kake nema kuma bai hana shi idan ya samu ya yi me ya baka ba. Kuma gaba ta gaba, wani lokacin aka mana kyauta, kar mu ce a'a, ni ba na so. Idan aka maka sai ka karɓa ka ba wani wanda yake buƙata. Wannan iya da matuƙar muhimmancin aka kyautata maka, ko da kai baka buƙata, ka ba wani wanda yake buƙata. Wanda ya baka nan ƙaunar ka yake maka don Allah da kyakkyawan zato. Yanzu Ramadan da ya wuce akwai ranar tashi a nan tafsiri, akwai wanda ya fito daga ƙauye, tun daga ƙauyen Kebbi ya fito, kuma da mota ya taho kawai zuwa Abuja don ya zo ya ji tafsiri ya gani, kuma ya riko min wata 'yar tsaraba, ga baki ɗaya tsarabar a cikin leda bai wuce dabino ƙwaya 10 ba. Amma tun daga can ya taho ya bani, na karɓa. Ana a'a za a tura shi, na ce ku bari. Ya kawo me? Ya ce dibino ya kawo min. Na karɓa, na yi godiya, na masa addu'a. Wallahi ban bar wajen bai fara zubar da hawaye yana murna. Na cire buɗe dibino, na ɗauki ƙwaya ɗaya tun da ni ya kawo. Sauran muna shiga mota an ce wane wane ga dibino nan ku riƙe shi. Ai kaga na ɗauki ɗaya ko? Na ba wasu. So kaddara da ya zo da dibino sai a riƙe dibino, zai da dibino. Ni gida na ɗauke da dibino ɗan Saudiya ma mai zaki, ɗan Kasim, ɗan Kasim ina ma zai fahimce ka. So wani lokacin aka baka abu, in kaga ka fi ƙarfinsa, to ƙarƙashinka akwai wanda bai fi ƙarfinsa ba. Yau ka ɗauki shinkafa kwano 10 ka ban, ina da ita. To amma a cikin jama'ar da ke da alaƙa da ni, ko a nan masallacin ko a wani wanda ke buƙata, wane karɓi, to ba shi, to shi sai ya ji daɗi. To mu riƙa koyan kar mu riƙa rena alheri. In an yi mu karɓa mu gode, sai mu duba wani wanda ke da buƙata sai mu bashi. Mafhum? Tayyib, Allah shi samu wanye lafiya. Babi na 94, na'am.
دعاء كراهية الطيرة. اللهم لا طير إلا طيرك، ولا خير إلا خيرك، ولا إله غيرك. دعاء كراهية الطيرة.
Du'a'u karahiyati tiyara.
اللهم لا طير إلا طيرك.
اللهم لا طير إلا طيرك.
ولا خير إلا خيرك.
ولا خير إلا خيرك.
ولا إله غيرك.
ولا إله غيرك. Du'a'u karahiyati tiyara. Addu'ar kin ko nisantan at-tiyara. Menene tiyara da Hausa? Canfi ko? Canfi ko shu'umci da abu. A ce kayi shu'umci da shi ko kayi canfi da shi. Wannan hadisi yana da matuƙar muhimmanci a wannan babi, shine Allahumma la tsaira illa tsairuk wa la khaira illa khairuk. Asali riwayar hadisi ne na Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhu aw radiyallahu anhuma. Ya zo a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 1065. Mafhum? Tayyib. Cewa manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yake cewa dukkan wani mutum da ya bar camfi ko shu'umci ya hana shi yin wani aiki, to yana kusa da yi wa Allah tarayya da wani a cikin bauta. Sai ce duk wanda yake jin wani abu da zai hana shi yin aikata wani abu, yana tsoron kar ya yi camfi, to take karanta wannan addu'a: Allahumma la tsaira illa tsairuk wa la khaira illa khairuk. Saboda in ba a ɗauki mataki ba, mutane da dama suna kwafsawa a wannan babin ba su sani ba. A waye gari a yi ta jingina sharri da ya faru zuwa ga wasu halittu na Allah wanda ba su da iko a kan lafiyanka ko arzikinka ko samunka ko rasawanka. Shekaru da dama a ƙasar nan akwai lokacin da ake iya cewa in abu ya faru sai a ce ai ya auri mace ne mai farar ƙafa. Ai an san wannan ko? Ai mace ce mai farar ƙafa.
Har ma wani lokacin za a yi tafiya, in za a kama hanya, har tsuntsu ana ɗauka a fita da shi. Laraba sun fi aikata wannan, a sake duk inda tsuntsun ya fita nan za a bi, wai nan za a samu sa'a. Ba za ka bi wurin da tsuntsun nan bai bi ba, sai inda ya bi nan za a bi. So yin camfi, mu riƙa jingina abun, musamman abun da zai faru gare mu mara daɗi, da wata halitta daga cikin halittun Allah, in aka yi ba a yi rashin sa'a ba, yana kai mutum zuwa ga yi wa Allah tarayya da wani abu. Saboda babu abun da ke faruwa gare mu sai abun da Allah ta'ala ya rubuta mana. Ko da ɗan adam ya zama sanadin jarrabawa mara daɗi, ba shi din ne ya sa abin ya faru ba, sanadi ne, hukuncin Allah ne ya hukunta. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Shi yasa duk time da kake jin wani abu na camfi ko shu'umci na shiga jikinka, to ka yi ƙoƙari ka nisance shi da Allahumma la tsaira illa tsairu. Ai ya Allah, babu camfi, babu shu'umci sai abin da ka kaddara, illa tsairuka, ai sai hukuncinka ake fasarawa da shi. Sannan wala khaira, babu wani alheri, illa khairuka, sai alherin da yake daga gare ka, ka zama sanadin zuwansa gare mu. Wannan addu'a mu riƙe ta. Kuma wala ilaha ghairuka, babu wani abun bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wata'ala. Shi kadai ne abun bautawa da me? Da gaskiya. Mafhum? Tayyib. Don haka iya da matuƙar muhimmanci mu kauce wa camfi da shu'umci. Har annabawan Allah ta'ala da ya turo, akwai waɗanda an musu camfi da shu'umci, suka ce qalu tayyarna bika wa biman ma'aka, qala ta'irukum inda Allah bal antum qaumun tuftanun. Mutanen Annabi Salih da shi Annabi Salih. Wannan wani sura kenan zai zama? Suratul Naml, aya ta nawa? 48, 47 zai zama, 47 ba 48 ba, zai zama ta 47, aya ta 47. Qalu tayyarna bika, suka ce mun yi shu'umci, mun yi camfi da kai Annabi Salih, tun da ka zo aka daina yin damuna mai albarka, tun da ka zo gonakinmu suka lalace, tun da ka zo gaba ɗaya kasuwa ma ta lalace. Shine qalu tayyarna bika wa biman ma'aka, da duk wanda ma ya imani da kai Annabi Salih, mun yi camfi da shi, mun yi shu'umci da shi. Shine ce a qala ta'irukum inda Allah, ba ku da wani shu'umci, sai dai ku amince da abin da Allah ya kaddara shi yake faruwa. Ku dai wasu jama'a ne da aka fitine su a imaninsu. Don haka mu riƙa avoiding jingina abu marar daɗi da ya faru gare mu zuwa ga wani abu na duniya. Tare da cewa akwai hadisai da suka zo da dama da suke bayanin cewa in har ana iya samun shu'umci, to bai fita a wurare uku, shine a cikin mace da doki da gida. Amma a tafsirin ko sharhan hadisin, irin Imamun Nawawi, irin Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihim, suka ce abin da yake nufi shine in har wani abu zai zama sanadin Allah ya jarrabe ka, ya fi faruwa cikin waɗannan. Ba wai iya tabbatar da cewa su suke yin abin da Allah bai ba, sai dai Allah ya fi jarraba mutane a cikin waɗannan ababen, gida ko iyalin da aka aura ko doki, a yanzu a ce mota ko mashin ko keke ko jirgin sama. Amma ba iya nufin cewa wai shu'umci suke da shi mu canfa su ba, a'a, iya nufin Allah zai iya jarraba mu a cikin waɗannan guda uku. In ya jarraba mu, to mu mai da hukunci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda duk abin da Allah ya jarrabe ka akwai sanadi. To sanadi yakan zama dalilin irin waɗannan al'amura ne. Amma mu yi imani da cewa dukkan abin da ya faru, Allah ta'ala ne kada ya isa ya hukunta, mai daɗi da mara daɗi. Kuma an fi faɗuwa jarrabawan a cikin marar daɗin, a cikin marar daɗi. Wani lokaci kuma ana iya yi ne a cikin mai daɗin. In aka shiga damuwa, sai a koma ga Allah. Akwai jirgin da ya taɓa tashi da wasu bayan Allah. Kun san dai yana daga cikin takife mafi girma a duk duniya da ɗan adam ya shine kera jirgin sama. Eh, wannan shine fikihu na inda ɗan adam ya nuna takife, shine kera jirgi da kuma yadda muka sake muke shiga jirgi har muna bacci ana tafiya da mu, musamman mu mutanen ƙauye. Kai ɗan Najeriya, ba wai bature ba, ba wai wani abu haka kawai, wai har ka yadda da jirgi, wani na shiga zai kwantar da siddi yana bacci ana ta kaɗawa. Ai takife shine jirgin sama. Allah ne ya saukar da mu lafiya. Amma har a yanzu ba zan ƙirga sau nawa na shiga jirgi ba, amma kullum ina faɗa jirgi ba abun yadda ba ne, shigansa larura ce.
Saboda in za ka rasu ba ka gudun kaddara, amma dai kana sha'awar a samu gawarka da za a wanke ta a mata sallah. Ni abin da nake ta kenan, a ce ga gawa ta an kwantar da ita, a samu liman ya zo ya kabbarori, a yi amin, a ɗauka a kai ta makabarta a binne, kuma ya zama wanda ke ziyarar makabartan ya zo ya assalamu alaikum ya ahalar diyar, ina ciki. Mafhum? Tayyib. So amma muna shiga cikin jirgi duk jarabawarsa, kuma da shi za a je aikin hajji, a je umura, kuma da gaggawa ake. In ka shiga ma ba daɗi, amma kana sauka gobe da dama ya samu za ka koma ka shiga cikinsa. Jirgi suka shiga wasu bayan Allah a tafiya, jirgin ya zo ya yi ta kaɗawa, iska ta yi ta yawo da shi, ƙaramin jirgi ne. Suka shiga halin kakanika, cikinsu akwai wanda har suka yi sai a cikin wandonsu, sun rude kawai, ya Allah ka taimake mu, ya Allah, ana ta addu'a, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sanda aka samu dai Allah ya taimaka jirgin nan ya sauka da taimakonsa. Ana sauka aka ce, kai, wallahi direban nan ya iya, wallahi tallahi direban nan ya iya. A cikin bala'in an tuna Allah, yanzu an sauka kuma ana ba wa direba credit, har an manta da Allah. Ai shi jirgin sama daga kera shi zuwa tafiyarsa a sama, ai kai ka san wallahi Allah ne. Ka shiga Suratul Mulk da Suratul Nahl, ai ya ishe ka hujja. Kai ka tabbatar da cewa tafiyarsa a cikin saman nan wallahi Allah ne. In ba Allah ba, ba yadda za a iya tashi ya ɗauki mutane ya tafi cu kuma ya je sauke su lafiya. Ai kai ka san sai Allah, don Allah Allah ne. Allah shi samu wani lafiya. Allah ya kare mu daga canfi ko shi'umci. Allah ya ba mu imani tabbatacce. Babi na 95 a Hisnul Muslim, bismillah.
دعاء الركوب. بسم الله والحمد لله، سبحان الذي وإنا إلى ربنا لمنقلبون. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحانك اللهم إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. دعاء الركوب. بسم الله والحمد لله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحانك اللهم إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Du'a'ur rukub, addu'a da ake yi yayin hawa kan abun hawa. A zamanin magabatanmu, lokacin da fiyayyen halitta ya karantar da wannan addu'a, abubuwa da ake hawa sun takaita ne akan kaman doki ko jaki ko raƙumi ko kuma wata dabba da ke da kama da waɗannan, saɓanin irin Dabbobin da ake samu a duniya. Amma a yau kuma abubuwan hawa, Allah Ta'ala ya kaddara cewa dalilin technology an samu ƙarinsu. Akwai keke misali, keken ma kala-kala, akwai mashin misali, shi ma kala-kala ne, akwai mota, ita ma kala-kala ne, an samu jirgi, shi ma kala-kala ne. Waɗannan duk sun ƙaru. Yanzu akwai keken napep ma, ita ma an same ta. Waɗannan irin ababen abun hawa ɗin, dukkaninsu abin da muke koya a ciki shine cewa idan za a hau su ana so mu yi wannan addu'a ɗin. Dukkan wani abu da za a hau, arruku da zai ɗauki mutum daga wani wuri zuwa wani wuri, to yana da kyau a yi shi. Daga cikin fikihun malamai a wannan addu'a, idan ka shiga escalator da zai tafi da kai nesa, akwai wanda za a ɗauke ka daga wuri zuwa wuri akan escalator, musamman Switzerland. Za ka ga an yi wani escalator a jeji ana tafiya ko ana zuwa yawon buɗe ido, zai ɗauke ka daga wata anguwa ne sai ya kai ka wata a kai kake kai. To kaga duk abun hawa ne ya kai, duk da yana aiki da wuta ne ko yana zagawa, amma yakan ɗauke ka daga wani wuri zuwa wani wuri. So dukkan abun hawa da ka hau kansa da zai ɗaga ka daga wani wuri ya kai ka wani wuri ya sauke, yana da kyau ka karanta du'a ruku. Nassosi ba sa takaituwa akan abin da ya faru a zamanin can. Duniya tana ƙara zuwa da sabbin kirkire-kirkire, kuma wannan yake ƙara tabbatar da compatibility, wato dacewar addinin Musulunci da kowane zamani da kuma kowane irin ci gaba. Dan nassosin ba su takaita akan hawa doki ko jaki ko raƙumi ba. Duk yadda zamani ya canja, to Musulunci yana da compatibility, yana dacewa da shi, ya ce ka yi kaza, ka bar kaza. Mafhum? Tayyib. Wannan hadisi asali hadisi ne na sahabi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, a cikin Sunan na Imam Abu Dawud rahmatullahi alaihi, a hadisi na 2602. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce mutum idan ya hau abun hawa, yana zama akan jaki ko raƙumi ko doki ko keke ko mashin ko mota ko jirgin ruwa ko jirgin ƙasa ko abin da ya kamata haka ko escalator da ya ɗauke shi daga wani zuwa wani wuri, sai ce bismillah, da sunan Allah. Walhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah. A wata riwaya alhamdulillah babu wawun, a wata kuma ya ce walhamdulillah. So duka sun tabbata. Subhanallah, subhanallazi, tsarki ya tabbata ga wanda sakhkhara lana hadha, ya sawwake mana wannan. Allah ne ya sakhara shi. Misalin da na bayar na jirgin sama, in ba sakharawa na Allah ba, ta yaya za a yi jirgin sama ya ɗauke ka daga Abuja ya kai ka Jidda ya ajiye ka? Ai sakharawa na Allah ne. In ba sakharawa na Allah ba, ai doki ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfina. Idan doki ya buge mutum yana iya kashe shi, amma sai Allah ya sakhara maka dokin, ka kama shi, ka ɗaure, kana ba shi abinci, ka sauko shi, ka zo a riƙe maka, ka hau kansa har ka sa sirdi, har ma ka yi shigan sarauta, kana tafiyan tinƙaƙo a kansa, tare da cewa ya fi ƙarfinka. Ko ba kai kaɗai ba, ni ma ya fi ƙarfi na, zai iya buge ni. Wannan da ke bayyana mana duk abin da muke hawa Allah ne sakhara shi, ya hore mana su. In ba haka ba, ai ran da bai sakharan ba, za ka taho masallaci darasi, ka ajiye motar ka lafiya kalau, in ka je ka sa ki sai ta ki tashi bayan an tashi. To ya ga dama ya jarrabe ka kenan, kuma ya tuna maka da ta kawo ka lafiyar nan horewarsa ne. Yanzu da ya ce kada ta tashi, ai lafiya aka ajiye ta aka same ta ba lafiya ba. Don haka subhanallazi sakhkhara lana hadha, tsarki ya tabbata ga wanda ya hore mana wannan, ya kuma ladabtar da waɗannan na'urori da halittu muke juya su yadda muke so. Wa ma kunna lahu muqrinin, ba mu kasance masu iya sarrafa su ba ba dan ya sarrafa mana ba. Doki in ka ga dama, in ka ce kudu sai arewa, ba yadda ka iya da shi. In ka ce ai gabar sai yamma. Kuma in ka ga kada ke shi ma kuma yana jin tsoron ka, Allah ne ya hore maka. Don inda zai kushi yayyo kanka, ba yadda ka iya da shi, zai buge ka. Haka da raƙumi, haka da jaki, kuma haka da mota ko keke ko jirgin sama. In ka tashi da jirgin shikenan sai injin sai ya mutu, aka tada reserve injin, shi ma ya ki tashi, me za ka yi da shi? Ba yadda ka iya da shi. Ya ma ɗauke kan kuje sararin samaniya har a sauke ka, ai ka san horewar Allah ne. Shine wa ma kunna lahu muqrinina, wallahi ba mu kasance masu iya sarrafa shi ba dan Allah sarrafa mana shi ba.
Wa inna ila rabbina lamunqalibuna, kuma lalle mu zuwa ga mahaliccinmu masu komawa ne gare shi gobe kiyama. Bi ma'ana zai tambaye mu akan dukkan ni'imomin da ya mana. Sahabbai suna tashi daga Makka zuwa Madina su yi sati ɗaya, kwana 8, kwana 9, suna tafiya a cikin jeji a Sahara. Mu yau muna tashi daga Makka zuwa Madina a cikin mota awa 4, a train ma da ake yanzu awa 2 ya kai ka, kuma ka ce Allah ba zai tambaye mu akan ni'imar da ya mana ba? Ya bar annabi da sahabbai al-qurun al-mufaddala, annabin da yake so, yana sati guda, kwana 8, kwana 9 a jeji a Sahara, babu fanka, babu keke, ba mota, balle a yi jirgi. Amma yau Allah ya ba mu mota ta ɗauke ka daga Madina ta kai ka Makka a awa 4, ga train ya kai ka awa 2, kuma ka ce in ka je filin kiyama ba za a tambaye ka akan ni'imar mota da train ɗin ba? Ba ka yaudari kanka ba. Ɗauki tarihi shekara 100, 200, kakanninmu da kakannin kakanninmu da kafa suke tafiya aikin haji, ana tafiya watanni. Kuma kai yanzu jirgin ɗauke ka ci ɗab daga anan ya kai ka Jidda awa 4 da minti 20 ko awa 4 da rabi, kuma ka ce Allah ba zai tambaye ka akan ni'imar jirgi ba? Allah zai tambaye ka. Shi yasa duk inda za mu je da wata ni'ima ta Allah, to kar mu je wurin da Allah baya so. Mu je wurin da idan Allah ya jarrabe mu a wurin ba mu da dana sani. Amma kar mu je wajen da Allah ta'ala bai ba mu son ya gamu. Ka tsaya gaba ga Allah gobe kiyama ya ce na maka ni'imar jirgi, ka tashi da ƙasar ka je kasa kaza don ka saba mini, me za ka gaya wa Allah? Bahaushe bai ce ana barin halal ma wai don kunya. Ba fa haramun ba, halal ma kunya tana sa a bar halal, to balle kuma aikata haramun. Don haka subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Waɗannan ayoyi ne a Qur'ani. Wannan sura ne? Suratul Zukhruf, aya ta nawa? Bangaren aya ta 13 zuwa ta 14, ɓangaren ta 13 da 14 ko? Haka ne, a cikin Zukhruf. Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Allahu akbar, Allah mai girma. Allahu akbar, Allah mai girma. Allahu akbar, Allah mai girma ne. Subhanaka Allahumma, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Inni, lalle ni, zalamtu nafsi, na zalunci kaina. Faghfirli, ka gafarta mini. Fa innahu, lalle shi, la yaghfiru dhunuba, ba mai gafarta zunubai, illa anta, sai kai Allah. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka samu wanye lafiya. Wannan addu'a wanda bai haddace ba, da Allah a dage a haddace ta, inda hali gabanin a kwanta a haddace. Mu dage duk inda muka hau wata ni'imar Allah mu karanta wannan addu'a da keke ne, mashin ne, mota, jirgi ne, doki ne, jaki ne, raƙumi ne, duk wata dabba da ake hawa, ko jirgin ruwa ne, ko escalator ne da zai ɗauke mu daga wani wuri zuwa wani wuri, duka mu karanta. Babi na 96.
دعاء السفر.
Du'a safar.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. وإذا رجع قالهن وزاد فيهن: آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون. دعاء السفر.
Du'a safar.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا والتقوى. ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا. واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر. والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر. وكآبة المنظر. وسوء المنقلب. في المال والأهل. وإذا رجع قالهن وزاد فيهن: آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون.
Du'a safar, addu'a da ake yi a lokacin halin tafiya. Ta farko da muka karanta du'a'ur rukub ne, abun hawa. Lokacin da ka hau ba a fara tafiya ba sai kai addu'a. Ita kuma wannan abun hawan ya fara motsawa da sai a karanta ta. Shi yasa za mu ga wasu airlines suna wannan, kamar Saudi Air suna kunna ta, Egypt Air suna kunnawa misali. Za ka ga akwai airlines da in kusa tashi ko an fara tafiya sai ka ga an yi playing wannan addu'a ana karanta, kuma suna displaying akan screen. Kuna bin addu'a kamar a yi reminding mutane cewa jirgi ya fara motsa, ku karanta wannan addu'a. Wannan tunatarwa abu ne mai matuƙar muhimmanci. To wannan du'a safar lokacin da aka fara ne. Wannan hadisi riwaya ne na Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhu, kamar hadisi na baya, sai dai shi wannan yana wurin Imamu Muslim ne rahmatullahi alai a hadisi na 1342. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi yake cewa mutum daga ya abun hawa ya fara tafiya sai a ce Allahu akbar, Allah mai girma, Allahu akbar, Allah mai girma, Allahu akbar, Allah mai girma ko? Subhanallazi sakhkhara lana hada. Tsarki ya tabbata ga wanda ya sauwaƙe mana wannan, ya kore mana shi, muke sarrafa shi yadda muke so. Wa ma kunna lahu muqrinina, ba mu da ikon sarrafa ba dan ya kore mana ba. Yanzu ka duba mota, kana iya reverse da ita, ai sarrafawa ne. Kana iya kwana, duka menene? Sarrafawa ne. In ba sarrafa ta za ka yi reverse da mota? Ai Allah ne ya sauwaƙe mana. So duk wannan yadda kake juya tan nan horewa ne na Allah. Kuma a cikinta ka buɗe ta, har ma wata ka kunna AC a cikinta, wani ma ka sanya wa'azi kana ji, in ka kammala ka koma ka ji kuma labaran duniya a cikin tashar rediyo. Ai duka sauwakawa ne. Wata ma har a kwantar da sit ɗinta a yi bacci a cikinta. Wata har tana da ɗan ƙaramin fridge a cikinsa da za a sa abu ya yi sanyi. Ai kai ka san sauwaƙewar Allah ne. Mafhum? Tayyib, duk inda muka ga technology kar fa ya mantar da mu Allah. Saboda shi ɗan adam da yayi wannan abun Allah ne sauwaƙe masa ya kera. Inda Allah bai ba shi bai sai yi ba. Kuma sinadarin da aka kera duk wani ci gaba a duniya daga cikin halittun Allah aka ɗauko raw materials ɗin aka kera abin da za a kera. Shi kuma Allah da ya halitta bai kwaikwayi kowa ba, kuma bai nemi raw materials a hannun kowa ba. Shi yasa shi Allah alfatir ne, kuma alkhaliq ne, duk sunayen Allah ne. Shi ya yi halitta ba tare da ya kwaikwayi halittar a wajen wata halitta da ta riga ya halittarsa ba. Saboda Allah Allah ne. Don haka wa inna ila rabbina la munqalibun, zuwa ga mahaliccin mu lalle mu masu komawa ne gobe kiyama. A nan ma an ƙara maimaita ayoyin suratul Zukhruf ɓangaren aya ta 13 da kuma ta 14. Allahumma ya Allah, inna lalle mu nas'aluka, muna roƙonka, fi safarina hadha, a cikin wannan tafiya, albirra, nagarta, wa taqwa, da cikakkiyar biyayya zuwa gare ka.
In an ce albir shine nagarta, nagarta kuma shine imani da Allah, cikakken imani. Kamar yadda ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi, har zuwa ƙarshe. Kaga nagarta shine imani da Allah da duk abin da ya shiga cikin imani da Allah. Bakara aya ta nawa kenan?
160.
Hmm?
160.
Kai kai kai, wanda 160 da zai zama na 177. Allah ya maka albarka. Zai zama 177 ne, ka gane. Allah ya maka albarka. So kaga albir shine cikakken imani ga Allah ko nagarta. Wattaqwa kuma Allah a cikin tafiyar tamun nan ka ba mu taqwa. Taqwa kuma ita ce cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. In ya ce ka yi ka yi, in ya ce ka bari ka bari. Shi yasa yake cewa yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj wa laysa al-birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Sai ce walakinnal birra kuma man ittaqa. Anan kuma sai ce ita albir din shine taqwa din. Magana sai Qur'ani. Albir ita ce taqwa. In an kira su duka biyu a wuri ɗaya, to kowanne ma'anarsa daban-daban ne. Shi albir a nan tunda duka biyu sun zo shine cikakken imaninka da Allah. Attaqwa kuma shine biyayyarka a cikin imani. Amma aka kira albir babu takawa, to takawa ta shiga ciki. In an kira takawa ko ba kira albir ba a wurin, to bir ya shiga cikin takawa. Abin da ake cewa wai dan juma ne da dan jummai, ba ka raba su. Don haka walakin albirra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha. Wannan zai zama wace sura? Bakara ko? Aya ta nawa ita? 188? No, zai zama da tara, zai zama 180, sai ka kara gaba aya ɗaya a gaba. 189 zai zama ko? Na'am. Don haka Allah a cikin tafiyar nan ka ba mu taƙawa da kuma nagarta. Shi yasa za mu yi tafiya kullum a cikin tafiya mu riƙa roƙon Allah dacewa, saboda canja wuri yana iya sa wani ya barar da imaninsa. Wa min al'amali, ya Allah ka sa mu dace da aiki ma tarba, abin da kake yarda da shi. Allah ka ba mu ikon yin aiki da kake yarda da shi a wannan tafiya. Allah ka ba mu ikon yi. Allahumma hawwin alaina safarana hada. Ya Allah ta'ala ka sauwake mana wannan tafiyar. Kaga ka roki imani da yardar Allah dan me? Akwai jama'ar da in suna garin su suna takaita sabon Allah, daga ya fita a garin ko a ƙasar kuma sai ya zama dan duniya. Shine shaye-shaye, shine mu'amala da matan banza. Mutane da dama suna da irin wannan siffa da shi yasa za ka yi tafiyar sai ka roki Allah, Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wat taqwa, don Allah ya kare ka me daga tarkon shedan idan kai tafiya. Wa min al'amali ma tarda, da aikin da ka yadda da shi gare mu. Kada a yi me, kada a garin ku kana ƙoƙarin ibada kai tafiya kuma ka zama dan duniya. Allahumma hawwin alaina safarana hadha. Allah ka sauwake mana wannan tafiyar tamu. Ita tafiya ba ka gane wahalar nassosin tafiya sai ka duba yadda magabatanmu suka yi tafiya. Da Allah ka kaddara duniya yanzu a komar da ita babu keke, babu mashin, babu mota, babu jirgin sama. Mu koma tafiya da doki da jaki da raƙumi da kuma tafiya da ƙafa. Saboda fa a da kana tafiya aikin haji mutum 2,000 a cikin tafiyar su gabaki ɗaya jaki da raƙumi da doki ba su wuce 20 ba, mata da yara ake ɗorawa. Wanda ya haifi kakana Ibrahim sunansa Ishaq, Allah ya ji kansu duka. Tun daga Gombe da kafe ya tashi ya tafi har cikin Saudi Arabia don aikin haji. Wanda misali nake bayarwa, sun isa Chadi har ɗansa ya ɓata a ciki wanda yake ƙanin kakana Ibrahim a lokacin. Wai nuna mana irin wahala. Kuma da yake masanin Ƙur'ani ne, da suka tashi daga nan gabanin su isa Borno ma an ɗauki lokaci mai tsawo ana tafiya da mata da yara ana kula da su. Ya je Borno gabanin ya isa daman yana rubuta Ƙur'ani, suna rubuta Ƙur'ani family. Akwai shehin wanda ke sarauta a Borno lokacin sunansa Shehu Sanda Kura. Shi ya karɓe su ya musu goma ta arziki suka huta a wurinsa tukuna suka wuce. Dalilin me? Dalilin yana ga Ƙur'ani rubutun hannunsu tun gabanin su zo akan hanyar tafiya Saudiya aikin haji. So tafiya aka yi ta watanni. In aka na tafiya sai wani a ce ba lafiya, a dalilin mutum ɗaya a tafiya sai a yanke tafiya na awa 6 ana jinyarsa. Kwana ɗaya, kwana biyu, wani ya ɓata ba a gan shi ba, sai a yi sati ana jira. Haka ba ke tafiya. Kuma ana haɗa mutum kamar 2,000 don kuna cikin jeji, zaki yana iya tunkaro ku.
A cikin jeji yana iya tunkarowa. Kuma ko tafiyar da suka a lokacin a cikin Najeriya zuwa shiga Chadi zuwa ga Sudan, sun ci karo da zakuna, irin zaki a jeji ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Kawai kuna tafiya sai dai a kewaye maharba a cikin naku, kowa yana ready saboda kuna fitowa zaki zai yiwo kanku. Haka ake tafiya. Kuma duba, ana tafiyar fa babu AC, babu fanka, babu ɗakin kwana, a jeji za a yadda zango a zauna a can. Abinci kawai wani lokacin 'ya'yan itatuwa ake ci. Gabanin a tafi za a yi irin su gurasa ɗin nan, irin su kuli-kuli, irin su alkaki, su za a yi tukunna a busar da su, su cikui da ake na nono a busar shi ake yi. Wani ma guzurin da za ku ɗauka zai kai ku Saudiya, sai a samu jarraba saboda tsayawa jinyar marasa lafiya, kowa ne ya bata, sai guzurin ya kare ba ma isa Chadi ba. Haka ake yin tafiya. To kaddara irin wannan. So shi yasa a first industrial revolution ne ma fa aka fara yin steam power ko steam engine. Shine a yi inji da zai riƙa motsi ya riƙa matsar da kai daga wuri zuwa wuri. Shine aka samu steam engine a first industrial revolution around 1787. Shine aka yi na farko. Shine aka fara samun ma a ɗanyi inji da zai riƙa juyawa ya rage wa mutum tafiya da kafa a ɗauke shi. Sannan transatlantic flight na farko da aka yi 1919 aka yi shi. Shi kuma a early stage na ainihin third industrial revolution shine aka samu jirgi da ya tashi daga Canada, wani gari mai suna Newfoundland, ya je zuwa Ireland, wato ya fito daga ɓangaren America ya ƙetara Atlantic Ocean ya je Europe. A wannan tafiyar duka bai wuce kilomita 3,300 ba, amma ko a lokacin jirgin sanda awa 19. Tafiyar bai kai daga nan zuwa Jidda ba, kuma direct ne, amma 19 hours. To har muka zo yanzu fourth industrial revolution zuwa 2023, only last year, shine jirgi zai iya tashi daga New York ya taho London a cikin awa 8. British Air an samu wanda a cikin awa 6 ma ya yi tafiyar kamar kilomita dubu, misali a ce kamar minimum zuwa Europe zai kai kamar wajen 6,000 kilometers, wani wuri har zuwa gaba da haka. To shi ma wannan shine aka samu jirgi yana iya yi in 5 to 6 hours. Mu ga yadda Allah yake ta sauwaƙe mana tafiyar a yanzu. Wannan fa tafiya a da irin na shekaru ne ake magana. December 2022 na je America, na je Starlink lokacin da muke magana da su na kawo SpaceX na lokacin kawo Starlink Nigeria. Ina zama da vice president ɗinsu, yana bayanin cewa suna kera wani jirgi yanzu da suke ƙoƙarin tafiya tun daga America har zuwa London a yi ta a cikin minti 29. Shine jirgin zai riƙa tafiyan kaman a minti 5 zai yi kilomita 1,000. Mai yiwuwa ka ce kaman daga Lagos zuwa Maiduguri in 5 to 6 minutes sai kai ka. Minti 5 zuwa 6. Yanzu kuna jin tsoro, in aka yi shi nan gaba shekara 20 an manta, sai a ce shi ake nema. Shi technology dama a farkonsa kowa na tsoro, amma daga an shiga kuma shikenan kowa sai ya sake. Wai ya tabbatar muku da takifin shiga jirgin kenan. Kaga dai jirgin da zai fito daga Maiduguri zuwa Lagos a minti 5 ko 6, in ya daɗe minti 7, daga can zuwa can, ai ka san aka samu jaraba hatsari sai abin da Allah ya yi. Kai ka sani. Ai kai ka sani shi ai shigansa shine asalin taron aradu da ka da Bahaushe yake faɗa. Yayi waccan jumlar babu asalin taron aradu da ka, amma asalin original taron aradu da ka, ka shiga jirgi daga Lagos zuwa Maiduguri a minti 6 zai kai ka. Ai shine asalin taron aradu da me? Da kaɗin kenan na asali. Yanzu shine target ɗinsu kuma suna aiki a kansa. A minti 29 tun daga New York ba zai ɗauko ka har London. Kaga sama da kilomita 5,000 ba, 5,500 da 'yan kai. Wannan shine in ka bi shortest route ɗin kenan, amma a 29 minutes. Most probably inda hold up mun tashi a kato daga nan wurin Musatu, in akwai hold up ba za ma ka je Kado ba ko kuma ka isa zuwa Gwarinpa a wannan lokacin. To jirgin ya tashi tun daga Amerika ya je Ingila. Wato abin da ake nufi shine ya tashi daga Najeriya har ya je shi Jidda ya sauka a minti nawa kenan zai sauka wurin? Daga nan zai je Jidda a cikin in ya daɗe minti 19 ko 20. Daga nan har zuwa Jidda.
Ka sauwaƙe. To yana cikin sauwaƙe tafiya, musamman sauwaƙe wanda babu ta kifi a ciki. Wata wai anna bu'da, kuma Allah ka nade mana nisan tafiya. Dan ana tafiya Allah yana nade hanya, musamman tafiyar dare inda aminci, to Allah yana nade hanya. Idan ana tafiya a lokacin da ake da aminci a Najeriya, wallahi ina cikin beneficiary na tafiyar dare. Akwai amini na Alhaji Abubakar Ajiya, muka ɗauki mota daga Gombe ko daga Bauchi, muna jami'a ma, farkon fara jami'a, muna barin Bauchi irin ƙarfe 9 na dare. Injiniya Isa Muhammad ya san shi. Muna isa Maiduguri lokaci ƙarfe 3 na dare, ba abin da ya dame mu, tafiyar dare muke yi. Ba ma tafiya da rana, sai mu ɗauki mota mu yi yawon mu a dare. Wannan ina maganan kamar shekara 20 da maybe shekara 30, 29, 28 da suka wuce, cikin aminci, kuma ba ka fargaban komai, haka za ka yi tafiyar dare a cikin aminci. But a yanzu da ranar ma kana gida baka kuɓuta ba. Na yi tafiya nake ga wasu 'yan uwan wajen mutum 150 ma an sace su a ɗaya daga cikin jihohin North West ne ko wace jiha ne? Na Sokoto ne ko? To Allah ya bayyanar da su. Muna roƙon Allah da mafi girman sunayensa da Alhayyu Alqayyum, Allah ya bayyanar da su, Allah ya kuɓutar da su. Waɗanda suke irin waɗannan ta'addanci, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah ka mai da fitina da bala'i ya kare a kansu. Abun takaici, mutane su zo suna kidnapping din wasu, ko suna banditry, ko suna terrorism, kuma kuna yi wai kuna Allahu akbar, Allahu akbar. Kai ka ji bata wa addini suna. Abun takaici, al'amari ya lalace. Wallahi ne abun da ya fi kular da ni shine kuna yin abun da addini ya hana, a kuma kuna kiran wai Allahu akbar. Ka duba yadda ake bata sunan addini, ake tarnishing image ɗin addini. Me hana kuna Allahu akbar? Abun da kuke ba addini ba ne, addini bai karantar ba. In addini ya fito da hujja da aya da hadisi, ai magana da ku mana. Inda da hujja na addini da tuntuna ba ku daina kidnapping ko banditry ba. Ba wanda zai yi wannan ya ce wai addini yake, babu shi. So ku daina jingina abun nan ga addini. Duk wanda ya ji irin wannan abun ba addini ba ne. Wannan abun bai da alaka ta nesa da addini balle ta kusa. Babu alaka, babu alaka. A daina jingina addini gare shi. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allahumma anta sahibu fi safar. Saura minti na?
Mun ƙara minti 10.
Na?
Mun ƙara minti 10.
Mun ƙara minti 10? Ƙara minti 10? To sai mu tashi akan wannan ɗin, ai ba ku gaya mun batun tuni. Ai subhanallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Za mu tashi insha Allah mu maimaita du'a safar ɗin a karatu na gaba. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ta'ala ya taimake mu akan daidai, ya kare mu daga shaidan. Allah ta'ala ya amintar da mu, ya albarkaci rayuwa, ya sauwaka mana kuncin rayuwa a ƙasar mu da a duniya gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wallahu ta'ala a'lam. Akwai bawan Allah da ya zo ɗazu, muna maraba da zuwansa. Ustaz Muhammad Awwal ya zo ne takanas ta Kano don ya gaishe mu kamar yadda kullum ake za masu zuwa, kuma ya ba mu labarin ya samu admission zai je Jami'atul Azhar, ya samu qabul a Kulliyatul Hadith. Allah ya albarkace shi, ya ba shi ilimi mai albarka. Mu ma Allah ta'ala ya albarkace mu, ya kuma albarkaci abin da yake ilmantar da mu. Duk waɗanda suke zuwa musamman don su ziyarce mu, ko da ba mu gaisa ba, muna godiya. Allah ya biya ku da gidan aljanna, ya ƙara mana son juna don neman yardarsa. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ƙara lafiya.